BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe wato 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji jagoran addini a Iran ya ce babu gudu ba ja da baya a maida martani kan hare-haren da Isra'ila ke kai musu. An kwashe marasa lafiya daga wani asibiti da ke kudancin Lebanon saboda munanan hare-haren da suke ka wato Isra'ila ke kai wa Hezbollah. Hukumomi a jihar Borno Najeriya kuwa sun tabbatar da barkewar cutar kwalara inda mutane da dama suka kamu da ita.
So mu da muka samu wannan ambaliyan ruwa, dama muna zaton wannan kwaleran zai faɗo mana. Mutanen da wanda muke tsoron suna da kwalera sun kai 451.
Jam'iyyar PDP a jihar Rivers kuwa ta ce sun shirya tsab domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a gobe Asabar.
Zaɓe, kamar yadda kika sani, duk wani shirye-shirye abin da ya kamata a yi an riga an kammala. Babu wani matsala a yanzu dai, ba mu ga wani take-take rashin kwanciyar hankali ko wata barazana ta tsaro ba.
To kuma muna ɗauke da ƙarin bayani akan bayanan hukumomi a jihar Kwara inda suka ce akalla gawawwaki 141 aka gano a kogin Niger. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Shugaban addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya ce Iran da ƙawayenta ba su jin tsoron yin fito na fito da Isra'ila duk da kashe shugabannin Hamas da Hezbollah da Isra'ilar ta yi. Shugaban addinin ya bayyana hakan ne a yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a a babban masallacin Tehran, inda ya ce harin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ilar halaltacce ne kuma ɗan ƙaramin hukunci ne na laifukan da Isra'ila
With Global, you order anything you want.
take aikatawa.
اونچه که منطقی است، اونچه که معقول است.
Ya ce me ya kamata mu yi daga ɓangaren 'yan siyasa da dakarun soji da kuma sauran hukumomi, duk za mu haɗu mu ɗauki matakin da ya dace a lokacin da ya dace kamar da yadda muka saba yi a baya. Shugaban addinin ya kuma yi wa shugaban Hezbollah da aka kashe Hassan Nasrallah addu'a tare da jinjina masa. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah, an kwashe marasa lafiya daga wani asibiti a kudancin Lebanon bayan wani harin makami mai linzami na Isra'ilar ya fada a kusa da ginin asibitin. A wani ɓangaren kuma harin na Isra'ilar ya lalata titi ɗaya da ya haɗa Lebanon da Siriya.
37 people were killed yesterday around the country, according to the health Late last night, it was a strike
Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce mutane 37 ne aka kashe a jiya yayin da a daren jiya Isra'ilar ta kai hare-hare ta sama a kusa da filin jirgin Beirut. Har yanzu dai ba a san halin da wanda ya kamata ya zama shugaban Hezbollah Hashim Safieddine yake ciki ba bayan hare-haren da Isra'ilar ta ce ta kai saboda shi a cikin daren jiya a Beirut ɗin. A nata ɓangaren Hezbollah na ci gaba da harba rokoki zuwa Isra'ilar. Ƙasashen Tarayyar Turai sun amince da ƙarin haraji kan motocin da aka ƙera a China masu amfani da wutar lantarki. Matakin ya sha suka sosai musamman daga ƙasar Jamus wacce ke fargabar cewa motocinta da take ƙerawa da ake fitarwa zuwa China na iya fuskantar barazanar ƙarin haraji. Hukumar Tarayyar Turai ta ce amfani da tallafin da China ke badawa wajen samar da motoci bai dace ba, kuma yana durƙusar da masana'antun ƙera motoci na Turai. Mai magana da yawun Hukumar Tarayyar Turai ɗin Olaf Gill ya ce za su ci gaba da tattaunawa da China wajen ganin an samar da mafita.
We do not, and we never have wanted to impose tariffs in this case for the sake
Ya ce ba wai mun saka harajin ba ne saboda muna son sanyawa ba, sai don muna son a ci gaba da tattaunawa domin samun mafita. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Gwamnatin Zimbabwe ta ce za ta biya dala miliyan 20 a wannan watan ga manoman da suka yi hasarar filaye a rikicin gonakin da aka yi shekaru 20 da suka wuce. Ma'aikatar kuɗin ƙasar ta ce waɗanda za su amfana sun haɗa da manoma daga Belgium da Jamus da kuma 'yan Zimbabwe sama da 400. An ware kuɗaɗen ne a cikin kasafin kuɗin bana domin taimakawa wajen farfaɗo da harkar noman ƙasar. Aikin noma dai ya samu koma baya ne a bayan tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe ya ƙwace manyan gonaki daga hannun fararen fatar ƙasar. Poland ta ce za ta soma aikin inganta tsaron kan iyakarta da Rasha da Belarus zuwa ƙarshen wannan shekarar.
Poland dai ta ce ta ware sama da dala biliyan 2 domin amfani da su cikin shekara 4 masu zuwa wajen gina katanga da samar da na'urorin sanya ido da kuma na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami kan iyakokinta. Yaƙin Rasha da Ukraine dai ya tilasta wa Poland ɗin ƙara yawan kuɗin da take kashewa a ɓangaren tsaron cikin ƙasarta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, a wani yanayi da ba safai ake ganin an yi ba a hudubar sallar Juma'a, jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce babu gudu ba ja da baya a fito na fitan da ƙasarsa da aminanta ke yi da Isra'ila duk da kashe shugabannin da aka yi. A hudubar ta yau Juma'a dai a babban masallacin birnin Tehran, Khamenei ya ce harin makamai masu linzamin da suka kai Isra'ila a makon nan halattacce ne kuma so mun taɓa ne akan abin da ya kira muggan laifukan da Isra'ila ke aikatawa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Tsakanin ƙasashen musulmai a duniya, wanda ya ce abu ne da zai yi nasara ta hanyar biyayya ga koyarwar Alkur'ani. Ya ce maƙiyan Iran ba su da wani bambanci da maƙiyan Falasɗinu da Labanan da kuma sauran ƙasashen musulmai. Huɗubar ta jagoran addinin Iran na zuwa ne kwana 3 kafin cikar shekara ɗaya da harin da ƙungiyar Hamas ta kai cikin Isra'ila, wanda ya tunzura yaƙin da ake yi a yankin a halin yanzu. Tana kuma zuwa ne kwana 3 bayan Iran ta kaddamar da hari kai tsaye cikin Isra'ila a matsayin martani ga kisan shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah da Isra'ilan ta yi. Cikin huɗubar da yi wa ɗimbin jama'a a Tehran, Ayatollah Khamenei ya ce Iran ba za ta ji tsoron yin fito na fito da Isra'ila ba, amma kuma ba za ta yi gaggawan yin hakan ba.
اونچه که منطقی است.
Me ya kamata mu yi daga ɓangaren 'yan siyasa da dakarun soji da kuma sauran hukumomi? Duk za mu haɗu mu ɗauki matakin da a lokacin da ya dace, kamar dai yadda muka saba yi a baya.
Ya shaidawa ɗimbin jama'ar da suka taru a wajen cewa dole ne Iran da ƙawayenta su zage damtse domin shirin ɗaukar mataki.
We have opened our eyes to this reality and we've seen the result.
Mun kawar da kai daga hakikanin abin da ke faruwa a zahirance, kuma ga sakamakon nan mun gani. Ya kamata mu farga, mu buɗe ido a yanzu. Ya kamata mu ƙara ƙaimi wajen nuna turjiya ga abubuwan da ke faruwa a Iran da Afghanistan da Gaza har ya zuwa Lebanon. Ya kamata kowace ƙasar musulmai ta tashi tsaye.
We should fasten the seatbelt of resistance.
Jagoran addinin na Iran ya yi zargi waɗanda ya kira makiya Iran da janyo rabuwar kai tsakanin ƙasashen musulmai. Hakanan ya jinjina wa shugaban ƙungiyar Hezbollah da aka kashe, Hassan Nasrallah, wanda ya ce jarumi ne wajen turjiya ga yunkurin makiya.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Kwara sun ce akalla gawawwaki 141 aka gano a kogin Niger bayan wani kwale-kwale ya nutse a ranar Talata, yayin da ake ci gaba da neman mutane 52 da ake tunanin sun mutu. Kwale-kwalen ne ya tashi ne daga ƙauyen Bajibo, wato Bajibo Mudi da ke ƙaramar hukumar Kaima a jihar ta Kwara, ɗauke da fasinjoji akalla 300 a hanyar sa ta zuwa wani gari da ke tsallaken kogin Niger a jihar Niger. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Wani bidiyo da BBC ta gani na kwale-kwalen da ya kife da fasinjoji da ma'aikatan jirgin ya nuna kwale-kwalen na katako da ba shi da rufi cunkushe da fasinjoji ba tare da kayayyakin kariya ba. Ana ganin ɗaya daga cikin fasinjojin ne ya ɗauki bidiyon kuma ya aika wa abokansa ta WhatsApp jim kaɗan kafin hatsarin ya auku. Waɗanda suka tsira da ransu sun ce kwale-kwalen ya rabe kashi biyu ne, lamarin da ya yi sanadiyyar nutsewar shi. Wani ɗan majalisar dokokin jiha a Kwara da ke wakiltar yankin, Honorable Sa'id Baba Ahmed, ya yi ƙarin haske kan halin da ake ciki.
To jiya dai Allah ya sa mun iso har inda abun ya faru, da ni da Speaker Kwara State House of Assembly, da muka je mun iske an ceto mutum 92 da rai, kuma an samu gawa 141 jiya da rana kenan, kuma gawan da ba a gani ba mutum 52 ne ya rage.
To ana ci gaba da neman waɗannan gawarwakin ne ko kuwa me ake ciki?
A jiya din duka ƙauyukan da suke da kwale-kwale wajen duka da muka je dukansu suna nan suna nema, amma suka ce suna zato jiya da dare zuwa yau insha Allah kila ruwan zai ɗaga su dukansu sama, amma dai tun jiya din har jiya din dukan kafin mu bar wajen suna cikin nema.
Don a gabanmu ne ma aka fidda kaman gawa 45.
To yanzu menene mataki na gaba da ake ciki?
To yanzu dai da muka je, mun je da su NEMA, mun sai da su SEMA duka, mun ga abin da ya faru. Overloading ne kuma dukansu a ƙauyen wajen ba mai life jacket. So yanzu state government na Kwara State Government, Malam Abdulrahman Abdulrazak, ya ba su ɗauki duka, za a yi allocating life jacket duk wanda zai shiga jirgi a wajen.
Wato rigunan hana nutsewa kenan.
Riguna hana nitsewa da su SEMA, that is Kwara State na NEMA, suma the same thing, NEMA na federal government ma the same thing, alkawalin da suka ɗauka kenan.
Ibtila'in ya shafi jihohin Kwara da Niger da ke maƙwabtaka da juna wanda kogin Niger ya raba su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jajantawa iyalan waɗanda suka rasu kuma ya yi kira a yi bincike kan haɗarurrukan jiragen ruwa na baya-bayan nan. A wata sanarwa da ya fitar, Shugaba Tinubu ya buƙaci hukumomi su tabbatar an hukunta masu karya dokar hana tafiya a jirgin ruwa a cikin dare. Har yanzu dai ba a gano musabbabin hatsarin jirgin ruwan ba, sai dai ana yawan samun irin wannan ibtila'in a kogin Niger, musamman lokacin damuna da yawan ruwa ke ƙaruwa. A mafi yawan lokuta kwale-kwalen ba su da inganci kuma ana ɗaukar fasinjoji fiye da kima, sai kuma cin karo da manyan itatuwa da ruwa ya wanko wanda ke sanadiyyar karyewa ko nutsewar kwale-kwalen. Mutane aƙalla 100 ne dai suka mutu a watan Yunin bara a lokacin da wani kwale-kwale mai ɗauke da fasinjoji 250 ya kife a jihar Kwara, wanda shi ne ɗaya daga cikin haɗarin jirgin ruwa mafi muni a ƙasar da ke fama da tarin matsaloli a fannin sufurin jiragen ruwa. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To bari mu je kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda akalla mutum 78 ne suka mutu sanadiyar kifewar kwale-kwale a tekun Kivu da ke gabashin ƙasar. Lamarin ya faru ne a jiya Alhamis lokacin da kwale-kwalen ya kife bayan tashin sa daga birnin Monrovia da ke kudancin lardin Kivu. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Abdullahi Bello Wadato da Ginza.
Kwale-kwalen makare da fasinjoji ya kife ne a gabar tekun Goma, inda a nan ne dama zai tsaya. Gwamnan lardin Kivu inda kwale-kwalen ya taso ya ce akwai fasinjoji fiye da 278 a cikinsa. Ana dai ci gaba da aikin ceto yayin da ake sa ran aikin zai ɗauki akalla kwanaki 3, kamar yadda gwamnan ya yi ƙarin haske. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna lokacin da kwale-kwalen makare da fasinjojin ke kifewa akalla mita 500 kafin inda zai tsaya. 'Yan uwan waɗanda ke cikin jirgin sun yi dandazo a bakin tekun cike da ɗimuwa da fargabar halin da 'yan uwan nasu ke ciki. Hukumomi a ƙasar sun ce sun kaddamar da bincike domin gano musabbabin hatsarin. Hatsarin kwale-kwale a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba sabon abu ba ne, bayan da a wasu lokuta ake yi musu ƙazamin lodi ba tare da baiwa fasinjojin isassun rigunan kariya ba. Ko a watan Yunin da ya gabata ma wasu mutum 80 sun mutu sakamakon nutsewar kwale-kwale a lokuta da dama dai idan aka samu irin wannan hatsari, aikin ceton kan zo da tangarɗa sakamakon rashin na'urorin zamani da ke taimakawa aikin ceton.
A gaida Abdullahi Bello. To kuma wato shi kwale-kwalen ya taso ne daga birnin Minova da ke kudancin lardin Kivu, ba Monrovia ba kamar yadda na yi sibil da baka. To da haka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 13 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je ƙasar Pakistan, amma bari mu sake komawa Najeriya, inda hukumomi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar suka tabbatar da barkewar annobar kwalara a jihar, inda ake fargabar fiye da mutum 450 sun kamu da cutar. Kwamishinan lafiya na jihar, Farfesa Baba Malam Gana, ya ce kawo yanzu an tabbatar da cewa mutum 17 ne suka kamu da cutar bayan gwajin da aka yi a babban ɗakin gwaji da ke Abuja, babban birnin Najeriya. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, kwamishinan lafiyar na Borno ya ce ambaliyar wadda aka samu a jihar ita ce ta janyo wannan kwalara.
Wannan annobar kwalera ta zo ta addabe mu a jihar Borno. Dama can ita kwalera a lokacin damina ake samun sa, shi yasa ba Borno kadai ba, har da wasu jihohi wanda kuna sane a makwabcinmu da Yobe State da Adamawa State dukkansu da Bauchi duk sun yi kwalera. So mu da muka samu wannan Ambaliyan ruwa dama muna zato
Hello, Crypto Explorer.
wannan kwaleran zai faɗo mana. To shi yasa dama muka shirya ma kwalera, muka keɓe wasu wajeje da asibitoci da musamman maza a kai mutane kwalera wajen da kayan aiki, kayan masarufi. Babban laboratory namu na Abuja, a turance ana cewa National Reference Laboratory, wanda su suke tabbat mana cewa wannan kwalera ne, wannan ba shi ba. Sun ce sample da muka aika a guda 17 ne aka ce suna da kwalera.
Auwalu, zo mana.
To kamar mutane nawa ne ku lafiya?
Mutanen da suke da gudawa wanda muke tsoron suna da kwalera sun kai 451. Su ne muka ɗauki samfurin najasansu, muka yi abin da muke cewa da shi rapid diagnostic test. A cikin wannan test ɗin muka ga kaman 128 ya nuna kaman suna da kwalera, positive kenan. So shine sai muka aika samfulin zuwa can Abuja.
Inda aka tabbatar da 17 ko?
Aka tabbatar 17, ƙwarai.
Eh, to kamar yanzu ku waɗanne matakai ne kuke ɗauka don ganin cewar wannan annoba ba ta yaɗu a jihar Borno ba?
Akwai matakan da muka ɗauka. Na ɗaya shine mun faɗakar da mutane cewa wannan annobar abin da akwai abin da su mutane za su iya kansu su kare kansu. Bayan haka mun abin nan mai girma gwamnan mu ya yi magana da Federal Ministry of Health, an ba mu alluran rigakafi na cholera, an ba mu 300,000. Kuma bayan haka mun fara vaccination, ba da maganin wannan cholera rigakafi a yara ƙanana da kuma manya, kaman a ce abin nan mata da suke lura da yaran, duk mun ba su wannan rigakafin. A cikin 300,000 da aka ba mu, mun ya mutane da 257,000 da dugonsa muka bayar da mutane da yara. So wannan ya taimaka ƙwarai, saboda idan da ba a yi hakan ba, ina jin da mun shiga wani halin ha'ulayi.
Kwamishinan lafiya na jihar Borno kenan, Farfesa Baba Malam Gana. To a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ma dai batun rasuwar ne kuma da ya shafi gurɓacewar ruwa, inda ake ci gaba da zaman makoki da alhinin rasuwar mutum bakwai sakamakon cutar amai da gudawa bayan sun sha ruwan wata rijiya a ƙauyen Kanyi a ƙaramar hukumar Kabo da ke jihar. Bayanai kuma na cewa lamarin ya auku ne sanadiyar gurɓacewar ruwa, wato da ambaliyar ruwa ta haddasa daga wani kududdufi wanda ke kusa da rijiyar, kuma kawo yanzu fiye da mutane 10 ne suke kwance a asibiti suna karɓar magani. Daga Kanan ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro daga ƙauyen Kanye cikin ƙaramar hukumar Kabo a jihar Kano na cewa mutanen garin sun fara ganin waɗanda suka harbu da cutar amai da gudawa ne a unguwar da rijiyar take, bayan da wasu magidanta suka yi amfani da ruwan rijiyar kuma suka kwanta rashin lafiya. Honorable Ayuba Labaran ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Kabo a majalisar dokokin jihar Kano, ya tabbatar min da aukuwar lamarin.
An samu wani ibtila'i na samun shan ruwan wata rijiya da aka yi irin buɗaɗɗiya ɗin nan ta guga, wacce a ƙauye muke ce mata kwakware. Kuma wannan shan ruwa ana tunanin yana da nasaba da wani kududdufi da suka haɗu da rijiyar ta ƙarƙashin ƙasa, mutane suka sha har aka samu rasuwa na mutum bakwai, kuma mutum 14 suna asibiti suna karɓar magani. Amma hukumomi na ƙaramar hukuma sun ɗau mataki na rufe rijiyar da saka mata magunguna, an dakatar da shan ruwan wannan rijiya. Inda ka san asali ruwan famfo suke amfani da shi wannan wuri, to duk da ba a kawo ruwan famfo ba dole za su ga suna amfani da irin rijiyoyi na hannu ko kuma rijiyoyi da muka yi musu na tuƙa-tuƙa kenan za mu iya cewa. Kuma dole akwai damuwa da kaduwa, tun da da aka ce mutum bakwai sun rasu ta sanadin wani abu, dole kaga akwai tashin hankali ba ɗan ƙarami ba.
Comrade Ismaila Usaini Kanye ya rasa ɗan uwansa a wannan ibtila'i, kuma ya yi min ƙarin haske kan yadda abin ya faru.
Ainihi layi ne guda ɗaya, akwai Rijiya. To sai muke ta tunanin tunda kusan 'yan layin ne larurar ta fara kama. A wanda ya fara rasuwa magidanci ne, yana da 'ya'ya da jikoki, shine wanda ya fara rasuwa. Abin ya same kamar wajen ƙarfe 9 da wani abu na dare, kuma 6 da wani abu ya rasu. To bayan an kai shi asibiti ya rasu, sai kuma matarsa ma ta kamu, sai ƴar ɗanta ya kamu. To a the same line din sai wani ma ya sake kamuwa shi da matarsa.
Wato 'yan unguwa ɗaya kenan.
Yawa, 'yan unguwa ɗaya kusa da wannan rijiya. To bayan an haka sai muka farga, aka zo hukumar lafiya suka zo aka duba wannan rijiya, kuma daga baya sai wani layin ma ya kamu, sai wani layin ma ya ƙara kamu.
Kamar shi ɗan uwan naka, wace larura ce kuka lura cewa ta turnike shi har aka kai shi asibiti kuma ya rasu a can?
Amai da gudawa ce, kwalara. Muna da dam babba, muna kuma da gidan ruwa. To wannan gidan ruwan a shi yake ba mu ruwan famfo tun daga nan ƙauyen hari mun gado. To kusan tun bayan azumi ya tsaya baya aiki. To shine a mutane suka kama amfani da ruwan rijiya da waye da sauransu.
To yanzu wani hali ake ciki a unguwannin da abin ya faru?
Halin da ake ciki, a cikin mutum bakwai da suka rasu, mutum biyar duk amai da gudawa, ragowa kuma da suke asibiti wajen mutum 18 su ma amai da gudawa. Amma alhamdulillah daga jiya zuwa yau dai babu wanda ya rasu.
Na tuntuɓi Dr. Abubakar Labaran Yusuf, kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, inda ya ce ba shi da cikakken bayani tukuna, amma zai tura jami'ai don su ƙara kai ɗauki da kuma bincike. Bayanai na cewa a baya-bayan nan an samu mutuwar ɗimbin mutane a sassan jihar Kano sakamakon cutar ɓullar kwalara, inda hukumomi suka tabbatar da cewa cikin fiye da mutum 600 da ake zargin sun kamu da cutar, fiye da 30 ne suka mutu. Ma'aikatar lafiya ta bayyana cewa ana zargin ambaliyar ruwa da aka samu zuwa cikin wasu rijiyoyi ne ya haddasa kwalarar da ta yi sanadin mutuwar mutane, amma sun ce sun saka magani a wuraren. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To jami'an tsaro a jihar Rivers sun daƙile yunkurin da wasu mutane sanye da kakin 'yan sanda suka yi na karɓe ikon ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke birnin Fatakwal. Lamarin ya faru ne dai a wato a yau Juma'a, inda rahotanni suka ce mutane sun yi ƙoƙarin shiga ofishin kwamishinan hukumar domin sace wasu daga cikin muhimman kayan aikin zaɓen. Wannan na zuwa ne kuma kwana guda gabanin zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi a jihar ta Rivers a gobe Asabar. Sai dai ɓangaren tsohon gwamnan jihar kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce ba zai shiga zaɓen ba. Kan haka na tuntuɓi Alhaji Yakubu Aliyu, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar wato PDP na 'yan arewa mazauna jihar ta Rivers, ya kuma shaida min cewa sun shirya tsaf domin gudanar da wannan zaɓe a gobe Asabar ɗin.
Zaɓe kamar yadda kika sani, duk wani shirye-shirye abin da ya kamata a yi an riga an kammala. In fact, wasu kayayyakin zaɓen ma tun jiya sun riga sun kai a guraren da ya kamata a ce an kai su, sai dai abubuwan da muke kira sensitive material su ne wanda ya rage ba a ɗauka ba, wadda kuma ana ƙoƙarin kai su dukkan inda ya kamata a kai su.
Ganin cewa mutane suna ta batu kan cewar tunda kotu ta ba da umarnin kada a gudanar da wannan zaɓe, akwai wani irin zaman ɗarɗar ake ciki akan wannan?
Babu wani zaman ɗarɗar. Kamar yadda kika sani, a tsakiyar daren jiya akwai wanda suka yi ƙoƙarin su yi kutse domin su sace wasu abubuwa daga cikin abubuwan ayyanar da zaɓen, amma wato shi mai girma gwamnan jihar, Allah ya taimaka, ya samu labari daga su waɗanda suke tsarewa gurin, kuma ya yi gaggawa ya je gurin, wadda haka ta jawo an samu samun nasarar karewa waɗannan kayayyaki da ake ƙoƙarin a ɗauke.
Kamar misali al'ummar Hausawa da suke zaune a nan jihar ta Rivers, me suke cewa kan wannan zaɓen? Za su fita ko kuwa su ma za su zauna a gida?
Kwarai da gaske mun ilmantar da mutanenmu a matsayinmu na 'yan arewa cewa duk wanda yake da katin zaɓe ya je ya kaɗa ƙuri'arsa ya koma gida ya zauna lafiya.
Ya yanayin tsaro yake a nan jihar ta Rivers?
Insha Allahu babu wani matsala. A yanzu dai ba mu ga wani take-take rashin kwanciyar hankali ko wata barazana ta tsaro ba.
Akwai waɗanda suke raɗe raɗin cewar kamar an gudanar da ma zanga-zanga, ya gaskiyar lamarin yake?
Eh, jiya su ɓangaren tsohon minista sun gudanar da zanga-zanga a tsohuwar amin a sakatariyar jam'iyyar PDP cewa ba su gamsu da yadda ake ƙoƙarin gudanar da zaɓen ba, saboda haka a bi umarnin kotu. Haka kuma da safe su ma magoya bayan gwamnati sun fito sun yi nasu zanga-zangar a bakin ita headquarter wato hukumar zaɓe ta jiha cewa lalle lalle wannan zaɓe dole a gudanar da shi. Well, kiran da nake wa 'yan uwanmu 'yan arewa shine Wanda yake da katin zaɓe in ya je kaɗa ƙuri'arsa ya koma ya zauna gida, kuma a zauna lafiya, kada ka nemi fitina da kowa.
Alhaji Yakubu Aliyu kenan, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na 'yan arewacin Najeriya a jihar Rivers. To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a wannan makon ne ƙasar ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. 'Yan ƙasar da dama sun yi ta muhawara akan ci gaba ko akasinsa da aka samu cikin waɗannan shekaru, da ma irin rawar da shugabannin baya suka taka wajen ɗora ƙasar akan gwadaben da ya dace.
Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola da sauransu waɗanda suka yi ma Najeriya fafatukan yaƙin neman independence, mutane ne watan sahihai, tsayayyu, waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu.
Maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne.
To kowane irin ci gaba aka samu a tsawon waɗannan shekaru? Shin komi na tafiya yadda ya kamata? Me ya kamata a gyara? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a daren yau ne dai za mu kawo muku wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Da fatan za ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. 'Yan sanda a birnin Islamabad a Pakistan sun dakatar da harkokin yau da kullum da kuma katse layukan wayar salula gabanin zanga-zangar da magoya bayan madugun 'yan adawa Imran Khan, wanda ake tsare da shi a gidan kaso, suka shirya. Rahotanni dai sun bayyana cewa an toshe kafafen sada zumunta da katse intanet a wasu biranen na Pakistan. Ga rahoton da Muhammad wato Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Wannan ce zanga-zanga ta baya-bayan nan da mambobin jam'iyyar PTI suka shirya domin matsawa gwamnatin da suka kira ta haramtacciyar haɗaka lamba ta saki Mr. Imran Khan. Kazalika suna sukar garan bawul ɗin da Firaminista Shehbaz Sharif yake yunƙurin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda zai ba wa gwamnati damar zawarcin ƙuri'u daga 'yan majalisun adawa. Ministan cikin gidan Pakistan Mohsin Naqvi ya shaida manema labarai cewa ba za a amince da wata zanga-zanga a birnin Islamabad ba.
किसी सूरत भी धावा Islamabad पे बोलने की ना इजाज़त है, ना उनको ये ज़ेब देता है as a Pakistani.
Ya ce, babu umarnin yin zanga-zanga a Islamabad, kuma bai kamata a matsayin ɗan Pakistan mai kishin ƙasa ba ya riƙa irin wannan halayya.
Plus अब अगर कोई कल ये करेगा तो उनको भी मैं advance बता रहा हूँ कि उनके लिए किसी किस्म की भी कोई नरमी तवक्को ना करें।
Amma duk wanda ya yi, ina shaida masa cewa kada ya yi tsammanin za mu ɗauke kai kan wannan lamari. A wata sanarwa da suka fitar a ranar Juma'a, 'yan sandan birnin Islamabad sun ce za su ɗauki mataki kan duk wanda ke neman tayar da zaune tsaye a birnin, inda suka ce sun haramta duk wani taro da aka shirya yi. An rufe makarantu, an kuma ɗauke sabis ɗin waya a Islamabad da kuma birnin Rawalpindi da ke maƙwabtaka.
A gaida Buhari Muhammad Fage.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa shin rikicin Fubara da Wike zai bari a yi zaɓen ƙananan hukumomi a Rivers? Akwai kuma shafinmu na kai tsaye, inda babban labari a shafin ke cewa ana fargabar mutum fiye da 450 sun kamu da cutar kwalara a jihar Borno. Akwai Isra'ila ta sake ruwan bama-bamai a birnin Beirut na ƙasar.
Lebanon. Akwai kuma batun wa'adin shugaban ƙasa na janyo cece-kuce a Najeriya. Batun wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP kenan, Alhaji Atiku Abubakar, da ya buƙaci a maida wa'adin mulki zuwa shekaru 6 ga shugabannin ƙasa maimakon shekaru 4 a wa'adi biyu. Sannan akwai kasadar Iran ta kai wa Isra'ila hari bayan yin illa ga ƙawayenta. To kuma a cikin shirin kun ji shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Iran da ƙawayenta ba za su ji tsoron yin fito na fito da Isra'ila ba, duk da kashe shugabannin Hamas da Hezbollah da Isra'ila ta yi. Yayin da kuma Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah din, an kwashe marasa lafiya daga wani asibiti a kudancin Lebanon bayan wani harin makami mai linzami na Isra'ilar ya fada a kusa da asibitin. To iya abin da ya so kenan a cikin shirin, sai kuma da daddare idan Allah ya kai mu za mu sake dawowa da shirin Ra'ayi Riga. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, a kuma gaida Fatahu Muhammad, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.